Wai shin wane dalili ne ya sa aka hana gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje satifiket ɗin lashe takara? Ko dai ita ma hukumar tana da shakku da tantama akan cewar ya lashe zaɓen ne?
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya waje ɗaya.
Idan ba ku manta ba, a ranar 23 ga wannan wata aka gudanar da zaɓukan cika gurbi a Najeriya. A ciki kuwa har da babbar jihar nan da ake wa laƙabi da ko da mai kazo an fika, wato Kanawan Dabo kenan. Zaɓen da aka yi a ranar 23 ga wannan wata, al'ummar jihar Kano yankin da aka sake wannan zaɓuka sun nuna cewar ba zaɓe aka yi ba, domin ba a bar su sun zaɓi abin da suke so ba, in banda tayar musu da hankula da aka dinga yi.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya waje ɗaya.
Mun tattauna da wani mai unguwa wanda ya ce don Allah yana so a sakaye sunansa da muryarsa saboda yanayin da ake ciki. Wannan mai unguwa ya shaidawa jaridar Hausa Trust cewa hakikanin gaskiya ba zaɓe aka yi a jihar Kano ba, in banda tashin hankali da tayar da tsuguna tsaye ba abin da aka yi a jihar Kano. Mai unguwar ya ƙara da cewa babban abin da ya bashi mamaki shine yanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kama bakinsa ya yi shiru akan wannan al'amari, wanda a bisa ga yaƙininmu da yardarmu shine ba mu taɓa tunanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai mana haka ba.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya waje ɗaya.
Domin ko ya yarda ko ma kar ya yarda, wayannan 'yan Kwankwasiya da yake ƙi su ne suka zaɓe shi a nan jihar Kano. Ta inda za ka yarda da hakan sai ka ɗauko alƙalma ka buga, ka ga shin shugaban ƙasa ƙuri'u nawa ya samu a nan jihar Kano. Sannan ɗan takarar gwamnan jihar Kano Abba K Yusuf shi ma ƙuri'u nawa ya samu a nan jihar Kano. Idan ka kwashe ƙuri'un Abba a kan ƙuri'un da Buhari ya samu, aiko za ka ga 'yan Kwankwasiya su ne suka zaɓi Buhari. Wani daɗi da na dinga ji kafin a gudanar da wannan zaɓe, an jiyo aman sautin shugaban ƙasar yana ta ikirarin cewa duk gwamnan da ya yi rashin gaskiya a cikin wannan zaɓe, to kafin rantsuwa za su tabbatar da cewa ba a rantsar da shi ba. To ko wannan mataki baban yake so ya ɗauka, mu dai har yanzu ba mu sani ba. Na tambayi mai unguwar ƙarin bayani akan kashe-kashen da aka ce an yi a rumfunan wasu zaɓe, sai ya bayyana mana cewa a yankinsu dai babu wanda aka kashe, amma fa tabbas akwai wanda in ka gani gwara ma mutuwarsa da rayuwarsa.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya waje ɗaya.
To jama'a, kun ji dai yadda muka tattauna da wannan mai unguwa da kuma abin da yake cewa. Mu dai babban mamakin mu a nan shine, wai shin mai yasa ba a son a bawa Kanawa abin da suke so ne? Ko sun tabbatar da cewa wancan ɗan haki da suka raina zai iya zuwa ya tsone musu ido a nan gaba ne? Domin kuwa duk da taron masa da aka yi a jihar Kano, gashi alamu sun nuna sai abin da ya ce wa Kanawa. Domin idan ba ku manta ba, gwamnoni uku da 'yan majalisun tarayya da kuma sanatoci uku su ne suka taron masa akan wannan zaɓe na gwamna a Kano. Amma fa nan ya dinga walagigi da su, yana saka su taron tsakar dare babu shiri. To wai ko tsoron da jam'iyyar APC take yi kenan, saboda ta san a 2023 muddin ya karɓi Kano, to fa sai abin da ya ce wa Kanawa.